Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a gidan talabijin namu na AMD TV Hausa. Gidan talabijin da muke kawo muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood. Labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. A yau labarin namu za mu kawo muku shine kai tsaye inda muka ga a shafin sada zumunta, wato na gidan rediyon nan Deutsche Welle da ke ƙasar Germany, inda suka tattauna kai tsaye tare da shahararren mawaƙin siyasar nan kuma ɗan cikin masana'antar Kannywood, wato wanda ake lakabi da Dauda Kahutu Rarara. A tattaunawar da suka yi da shi, gidan rediyon sun tambaye shi shin ƙarin farashin mai da aka samu a Najeriya, shin menene ra'ayinsa? A inda mawaƙin ya buɗe baki yake cewar shi kam yana farin ciki da ƙarin man da aka samu. Hakan dai ya musguna mutane da yawa, musamman waɗanda suke yin sharhi a ƙasan wannan tattaunawa da suke yi a shafin sada zumuntar. Sai dai komai dalilin shi na wannan sharar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, ga shi dai daga cikin irin tattaunawar da suka yi da ɗaya daga cikin wato 'yan jarida na can gidan Deutsche Welle ɗin, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta wakana. Ku ci gaba da bibiyar mu gidan talabijin namu na MDTV Hausa, za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban a masana'antar Kannywood. Labarin ban al'adabi, ban dariya, wani lokacin ma da ban haushi, kuma muna faɗa da labarin mu ne har ma faɗin duniya gabaki ɗaya. MDTV Hausa ta ku ce.